A cikin musiba shine kissar Annabi Yunus, kissar Annabi Yunus ibn Matta, wato Dhunnun, wadda Ubangiji ta'ala ya ambata a cikin Alƙur'ani wajaje daban-daban, Suratu Al-Anbiya, Suratu Safat da kuma wasu wajaje. Ubangiji ta'ala yake cewa yana mai ba da labari kan abin da ya faru da Annabi Yunus ibn Matta, Allah ta'ala ka ƙara salati da sallama a gare shi. Ubangiji yake cewa wa dhannuni, kuma kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka bawa al'ummar ka labari ko kissar Annabi Yunus, idh dhahaba mughadiban, lokacin da Annabi Yunus ya tafi ya kama hanya yana cike da fushi da mutanensa, yana jin haushinsu saboda ya musu wa'azi, ya musu wa'azi, sun ƙi yin imani, sun ƙi karɓar saƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Amma kuma sai ya tafi kafin ya samu approval daga Ubangiji cewa za ka iya tafiya ka bar ƙasar. Fa dhanna allan naqdir alaihi, sai yayi tunanin ba za mu kama shi mai mashi hukuncin da muka yi masa ba, na kifi ya haɗiye shi a cikin teku a cikin tsananin duhun dare. Da kuwa kifi ya haɗiye shi, abin da ya faru ya faru, fanada fi dhulumati, sai yayi kira a cikin duhu bayan duhu, Allah ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Yace ya Ubangiji, babu abun bautawa bisa gaskiya dacewa da kuma cancanta sai kai kadai, hakika tsarki ya tabbata a gare ka ya Allah, ni na zalunci kaina, ni ina cikin azzalumai, domin me na yi aiki kafin ka bani umarnin in yi. Abdullahi dan Mas'ud, Allah ta'ala ya ƙara yarda da shi, yake cewa wa huwa fi thalathi zulumat, yana cikin duhu nau'i iri uku. Zulumatu batnil hut, ga dai duhun cikin kifi da ya haɗiye shi, wa zulumatul bahar, da kuma duhun teku, dama teku tana da duhu, tana da wato ainihin duhu fiye da yadda mutum yake tunani, sannan kuma wa zulumatul layl, ga kuma duhun dare. Amma da yayi wannan addu'a sai Ubangiji ta'ala ya ce fastajabna lahu, sai muka karɓa masa addu'arsa, wa najjaynahu min al-gham, muka tseratar da shi, muka kuɓutar da shi daga wannan damuwa, daga wannan musiba da yake cikinta. Wa kadhalika nunjil mu'minin, kamar haka ne muke tseratar da muminai wanda suka maida al'amari ga Allah, wa'inda suka tsarkake Allah yayin da suka shiga cikin musiba ko suka shiga cikin fitina. An ruwaito wannan cewa yana cikin duhu iri uku daga Abdullahi ɗan Abbas da kuma Amru ibn Maimun da Sa'id ibn Jubair da Muhammad ibn Ka'ab da al-Imam Dhahhak da al-Imam Qatada ibn Di'amah ibn Qatada Sadusi, Allah ta'ala ya masa rahama. Ya ku al'ummar musulmi, al-Imam al-Hafiz ibn Kathirin, Allah ta'ala ya masa rahama, ya ambaci wani athari a cikin tafsirin sana al-Qur'ani, yake cewa wato an ruwaito an ji Anas dan Malik, Allah ta'ala ya ƙara yarda da shi, yana cewa wato Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce lokacin da Annabi Yunus ya tsinci kansa a cikin halin da ya tsinci kansa, sai ya ambaci Allah ko ya kira Allah da wa'innan kalmomi a lokacin yana cikin tsananin duhu na wa'innan abubuwa guda uku, gashi kuma yana cikin fitina da jarrabawa. Sai ya karanta wannan addu'a kamar yadda shi al-Imam al-Hafiz Ibn Kathir ya ambata cewa Anas dan Malik yana rafa'i, yana jingina wannan hadisi zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa lokacin da kifi ya haɗiye Annabi Yunus alaihi salam yana cikin duhu iri uku, sai ya karanta wannan addu'a ya ce Allahumma la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Yana faɗar wannan addu'a, yana karanta ta, sai addu'ar fa'aqabalat hadhihi da'watu tahuffu bil arshi, sai wannan addu'a ta tashi sama, ta wuce sama ta ɗaya, ta biyu, har ta je sama ta bakwai, ta wuce wa'innan ruwa da Ubangiji ya ce wa kana arshuhu alal ma'i, ta ji al'arshin Ubangiji tana zagaye al'arshi. Faqalatul mala'ika, sai mala'iku suka ce ya Rabb, ya Ubangiji, sautun da'ifun ma'arufun min biladin gariba, wani sauti wanda mun saba jinsa, amma kuma daga wani wurin da ba mu san ko daga ina ba ne. Sai Ubangiji ta'ala yake cewa amma ta'arifuna zalika, ba ku san me ya faru ba? Faqalatil mala'ika la ya rab, Mala'iku suka ce, ya Ubangiji, ba mu sani ba, wa man huwa, wane ne yake kiranka da wannan kalmomi na girmamawa da tsarkake ka daga dukkanin aibu da tawaya da naƙasa? Waye yake neman taimakonka da ɗaukinka da agajinka ta hanyar karanta wannan addu'a ta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin? Sai Ubangiji ya ce, ai bawa na ne Annabi Yunus, kunji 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 abin da ya faru, na umarce shi yayi aiki kaza da kaza da kaza, kafin in bashi approval, kafin in bashi umarnin yana iya barin garin sai.